Sunna ta shari'a, wanda ba shi da lafiya ya je nemi magani. Akwai rashin lafiya ɗin, kuma rashin lafiya ba na ƙasu ba ne, ba tawaya ba ce a ce mutum ya yi rashin lafiya, ba kasawa ba ce, jarraba ce daga Ubangiji. Za ta iya kasancewa ta dalilin wani sakaci nasa ne ko wani rashin kula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, Allah ta'ala bai halicci mutum gaskiya da cewa zai dawwama cikin lafiya ba. Lafiya tana daga cikin abubuwa waɗanda shari'a ta tabbatar da cewa wani lokaci mutum zai rasa su. Akwai thamaniyatun lil mar'i la budda an yara, ko akwai abubuwa guda takwas waɗanda dole mutum zai gansu, kishiyoyin juna ne. To daga cikinsu akwai lafiya da kuma rashin lafiya. Akwai lafiya da rashin lafiya. So dole wata ran kana da lafiya, wata ran kuma baka da lafiya. Illa iyaka wasu suna samun dogon lokaci na lafiya, har ma kaga kamar ba za su taɓa yin rashin lafiya ba. Sai ka ji ana wane shekararsa kaza ko ciwon kai bai taɓa yi ba. Wannan nema ce daga Allah. Wani kuma lokacin da zai zama yana lafiya lau ɗin shine ya fi karanci a rayuwarsa. To kuwa dai akwai daidai gwargwadon abin da Allah ta'ala ya so ya jarrabe shi da shi, domin da lafiya ɗin da rashin lafiya ɗin dukkanin su jarraba ne. Shi yasa aka tanadi cewa akwai lada mai yawa ga wanda Allah ta'ala ya jarrabe shi a lafiyarsa. Yana cikin ma min musibatun tusibul muslima hatta shaukati yushakuha, aka yi bayanin cewa zai zama kafara ne gare shi, zai zama kankarewar zunubi ne gare shi. Saboda haka akwai rashin lafiya ɗin, kuma rashin lafiya ba na ƙasu ba ne, ba tawaya ba ce a ce mutum ya yi rashin lafiya, ba kasawa ba ce, jarraba ce daga Ubangiji. Za ta iya kasancewa ta dalilin wani sakaci nasa ne ko wani rashin kula, zai kuma ya kasancewa kawai jarraba ce, Allah ya so ya jarrabe shi da wani abin, saboda akwai da yawa masu kulawa ɗin, amma idan Allah ya so su yi rashin lafiya sai su. Lan yanfa hadarun min qadrin, ko wani lokaci taka tsantsan ɗin baya hana abin da Allah ya kaddara ya samu mutum, amma dai ana so mutum ya riko da sababi, ya bi hanyoyin da zai bi na kiyayewa na matakai duk abin da aka bashi. In kuma Allah ya kaddara cewa wani abu sai ya same shi, to dole sai ya same shi, wannan la mahala. Game da kuma neman magani, ba tauhidi ba ne, ba kuma wayewa ba ne mutum bai da lafiya ya ce ai zai zauna ya jira har sai lokacin da rashin lafiyar ya tafi, tunda Allah ne ya ɗora masa, to zai jira sai sanda Allah ya yaye masa. An samu daga cikin magabata masu ma'arifa ta Ubangiji, an samu daga cikin waɗanda suke da irin wannan halin cewa Allah ya jarrabe su, saboda haka sun karɓi jarrabawa, za su jira har sai sanda ya ɗauke. To amma wannan ba ita ce sunna ta shari'a, sunna ta rayuwa ba. Sunna ta shari'a shine idan mutum ba shi da lafiya ya nemi magani, tadawaw ibadallah, kamar manzo Allah ya ce, ku nemi magani ya ku bayin Allah, fa inna Allah ma anzala da'an illa anzala lahu dawa. Allah bai saukar da wani ciwo ba face ya saukar da maganinsa. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. A kowane ciwo yana da magani. Su kansu likitocin suna cewa wani lokaci ga ciwo kaza ba shi da magani, ba wai ba shi da magani ba ne, ba su kai ga gama bincikowa ba ne. Tunda in sun ce ba magani din, kuma ba wai tsayawa suke akan cewa ba magani din ba, saboda haka duk wanda ciwo kaza ya kama ya je ya mutu. A za kuma su ci gaba da aiki wajen ƙoƙarin alwiqaya, prevention, a samo vaccine, sannan kuma hatta treatment din ma, yadda za a yi maganin ciwon. So wannan ya nuna cewa kamar yadda manzo Allah din ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, kowane ciwo yana da magani. Illa iyaka wani ciwon sanda zai zo an san maganin readily, kawai zuwa za ya ɗauko. Wani kuma sanda zai zo babu maganin a lokacin da yake sananne, so sai an yi aiki sosai da bincike-bincike akan maganin sannan sai a kai ga samo shi. So sunna ta shari'a, abin da yake shine a shar'ance aka ɗora mu a kai, wanda ba shi da lafiya ya je nemi magani. So ba a ɗora mu akan tauhidin ka zauna da rashin lafiya har sai lokacin da Allah ta'ala ya so ya yaye maka ba. Ko da ka sha maganin ma, Allah shine zai yaye maka. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Dole imanin ka ya zama cewa Allah shine mai wannan din. Shi kuma wannan riko ne da sababi, kamar yadda Allah shine yake ciyarwa, shi yake shayarwa, shi yake kosarwa, amma kuma duk da haka mutane za su tashi su tafi neman taimako, neman abinci Kuma su zo su zauna su ci abincin su koshi, kuma idan sun ci din za su ci alhamdulillah dai at'amani wa saqani. To sun yadda Allah ne ya ci da su ya sha da su, duk da kuma gashi kuɗin su suka saya ko abincin suka so suka kawo gida aka dafa musu kwana, amma duk sun yarda Allah ne ya ciyar da su ya shayar da su. To shi ma wannan haka yake, Allah shi ya warkar da kai, to amma kuma sai kai riko da sababi, shine ka nemi magani ka sha, ka samu shawarar likitoci na abin da ya kamata ka yi, ka yi. To wannan shine shari'a, kuma shine hankali, kuma shine wayewa.